أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس، الله تبارك وتعالى akwai da yawa daga mutane amma munafikai, man ya abudullah ala harfin, wanda yake bauta wa Allah bisa ga munafunci. Lokacin da ya ga buɗi ya zo masa da walwala yana fantamawa, shikenan sai ya saki jikinsa, ai addinin musulunci kaza ne. Yana sabahu hairun idma annabi, idan alkhairi ya same shi sai zuciyarsa ta nutsu, wato zuciya ta nutsu, shi ba zai bauta wa Allah da haƙiƙanin bauta ba, a'a, sai zuciya tana raurawa. Idan ya samu alkhairi, akwai da yawa daga cikin waɗanda suka yi imani da annabi a Madina sun fito daga ƙauye. Idan mutum ya ga dabbobinsa sun yi kyau, jikinsa ya yi kyau, ya samu nima da jin daɗi, sai ce a wannan addini ai ba dama, ai addini ne mai kyau. Idan ya ga dabbobinsa wani abu ya same su, ko shi kansa wani abu ya same shi, sai ce kai, anya ko wannan addinin anya na kirki ne? Fa yana sabahu khairun idin annabi, in ya samu alkhairi ya nutsu. Wa yana sabaru fitnatun in qalaba ala wajhihi, to wani idan ya ga an dan taba shi sai ya juya ya koma kafircinsa. Khasirar duniya wal akhirah. To wannan ina ana ƙara nuna wa mutane duka abin da za ka yi, innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wannan hadisi mai albarka. Kai da kanka sai ka zama alƙalin kanka. In wannan abin da ka yi don Allah ne, to za ka yi kyakkyawan zato tsakaninka da Allah. In wannan abin da ka yi ba don Allah ba ne, to za ka sami mummunan zato kai a zuciyarka tsakaninka da Allah. Menene ya kawo waɗannan mutane guda uku da annabi ya faɗa, waɗanda yan alƙiyama ta tsaya za a ƙona su a wutar jahannama? Da mai karatu sai mu ce malami da Hausa, da mai yaƙi sai mu ce wanda ya shahada, da tajiri sai mu ce mai alheri. To amma ga su waɗannan guda uku, ayyuka ne da suke tafiya bisa ka gwadabe har ya kai ka gidan aljanna. Ayyuka ne. Mayaƙi a tambaye shi, ƙarfi da Allah ya baka har ka mutu a gurin yaƙi, yaya kai? Ce na kashe biyu uku, na yi kaza, na yi kaza. Allah ce ƙarya kake yi, kana yaƙi ne kana nuna jarumtaka dan a ce kai jarumi ne. To an gaya maka ta futa. Dukiyar da na baka, kai kuma tajiri, kana ta sadaka, kana dama da hagu, gaba da baya. Ce Ubangiji na yi, ce Allah ce dan wa kake yi? Allah ce ba dan ni kake ba, kana yi ne don a dinga yabanka, ana ziga ka, an yabe ka, an ziga ka, tafi uwarka hawiya. Haka nan a zo da mai karatu. To akwai hatsari ga almajiri. Almajiri ya fi zama hatsari, yana zama in almajiri bai sa ba sai ya zama lagwanin fitila, yana ba mutane haske, shi kuma yana ƙona kansa. Jiya na gaya muku cewa fitinar lalataccen almajiri, amma da Hausa za a ce masa malami, fitinarsa Fitinar kura idan aka sake ta a garken awaki ta yi kace-kace da su, to fitinar malami ta fi wannan hatsari, musamman a yi don Allah. Shi ne manzo Allah ke cewa wanda ya sai man ta'allama ilman, wanda ya nemi sanin Allah, kana neman ilimi, amma ilimin yaddar Allah ake nema da wannan ilimin, kai kuma sai ka nemi wannan ilimin domin duniya. Ka je nan a ce kai ne, gobe ka je nan a ce kai ne, babu kamar ka a fasara, babu kamar ka a ƙira'a, babu kamar ka a tajwidi, babu kamar ka a sarf, babu kamar ka a nahwu, babu kamar ka a kaza. Kana alfahari da wannan. Manzo Allah ya ce laqiyallah, zai gamu da Allah a rubuce, Allah ya yanke masa ƙauna daga rahamar Allah. Duk wanda ya nemi ilimi dan jayayya ko dan ya juyo fuskokin mutane zuwa wajensa ko dan ya tara abin duniya daga mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai samu ƙanshin aljanna ba. To wannan shine mu almajirai da malamanmu mun fi zama hadari, domin ga abin da kake na zahiri a bayyane, na baɗini kuma kai ka ɓoye abinka. Ko sallah ka fito cikin jama'a za ka yi limanci, ka ɗaga murya kai karatu mai kyau cikin jama'a, amma a ɗakinka da za a tambayi matarka ba haka ke yi ba. To wannan wancan na mutane ne, na ɗakinka shine na Allah. Wancan mutane sun ji, sun shaida ka iya karatu, sun shaida ka san komai, to kuma sai a barwa Allah aikinsa. Wannan yasa muke kiran 'yan uwa, musamman almajirai, mu daure mu haɗa kanmu waje guda, mu daure mu haɗa kanmu waje guda. Mu ne za mu kafa gwamnati, amma ba gwamnatin malamai ba, a'a. Za mu zaɓi mutanen da ya cancanci su yi wa 'yan uwa jagoranci. Sauran mutane da muna ce musu gwarawa, su zama suke yi, wane mai ya karanta, wane mai ya karanta, wane ina ya goge, wane ina ya fi iyawa. Su suke zama su zaɓa ma 'yan uwansu wanda zai musu jagoranci. Mu kuwa wanda duk muka ga dama. Yanzu gashi akan mambarin huɗuba, akan mambarin huɗuba ranar Juma'a, mutum ya miƙe yana magana siyasa. Bayan ɗan siyasan nan shi bai miƙe a mambarinka na karatu yana yi ba. A yi haƙuri, kamar mu da muka ɗan sha yawo, mun yi kallo da yawa, kuma Allah ya sa mu cikin abubuwa da yawa, kuma mun gode. Kuma muna fata Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya. Tun zamanin Yakubu Gowon, wanda shi ne duk wani soja yanzu Yakubu Gowon malaminsa ne, kuma shi ne boss ɗinsa. Duk muna 'yan samari, waɗannan manyan sojoji da ake labarinsa yanzu suna 'yan ƙananan samarin matasan soja. Mu ma a wa'azi muna samari. Yakubu Gowon in ya fito daga barikin Dodan, Allah ya ji ƙan Dr. Bala Muhammad, mijin Hajiya Naja, tare muke fitowa bakin hanya mu ɗaga hannu. Yakubu Gowon yana alfahari in ya fito daga barikin Dodan ya ga samari 'yan abalande sun fito suna ɗaga hannu, ya miƙe tsaye na jin daɗi, duniya tana zaune lafiya. Shugabannin Afirka ɗin nan, su Haile Selassie, su Amadu Diori, su Mangin, su Murtal, ba wannan Idi Aminu, su kai ga su nan yawo suke a tsakiyar cikin Legas. Duk ɗan Legas ya san wannan shekara 50 baya. Suna hannu da mutane, suna yawo a kan titunan Legas a ƙafa. Yanzu ko kansila ba zai iya yawo cikin mutane ba. Wannan shugabannin ƙasa ne fa, saboda lokacin ma akwai ɗan kwatanta adalci, kuma ana sha'awar mai mulkin. To na ga waɗanda ana yaƙi suka bar karatun suka fara safara na giya don ta samun kuɗi fiye da wa'azi. Yau kuma ga yadda suka zama. Alhamdulillah, ina gaya wa 'yan uwa almajirai, mu kama sana'a, kada mu dogara da bara. In dai har za a kama yara ƙanana mabarata, a mai da su garuruwansu, a killace su, A yi musu gata. Don menene mu kuma ba za mu killace kanmu ba gaba da roƙo da tumasanci? Jiya na gaya mana, wani mai wa'azi ne duk cikin wannan da muke wa'azin gaba ɗaya mu, tun daga kaina har sama, don mafi yawa masu wa'azin na girme musu a wa'azin. Ina tsammanin ba mai shekara 50 da wani abu yana wa'azi yanzu, duk 'yan bana bakwai ne, sai kaɗan daga cikinsu. Wane ne zai kira gwamna ya zo? Wane ne zai je yana dosa ofishin gwamna, a sauri a buɗe mar ya shiga ya samu gwamna, minti 2 ya yi magana da shi ya fito? Ba abu. Saboda me? Muna da kwaɗayi, ba mu da sana'a. In muna da sana'a ba za mu yi wannan ba. Kuma rububin sai an sa ka a waje kaza. Alhamdulillah, na zo na a ma'aikatar yada labarai, na wakilci malamai shekara ta 4 na broadcasting, CTV da Radio Kano, shekara 4. Na zauna a ma'aikatar ƙasa, Land and Survey, nan ma na wakilci malamai, na shekara 4 a gurin. Na zauna a Kasefa ko Kanib da ake cewa, ita ma na shekara 4 a wajen. Na zauna ma'aikatar mata, nan ma na shekara 4 a wajen. Na shugabanci hukumar alhazai ta jihar Kano zamanin Wase, Allah ya ji kansa, da zamanin Kabiru Gaya, Allah ƙara lafiya, so biyu na yi. Sannan na shiga government delegation na aikin haji zamanin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, lokacin da Gado Nasko ya yi Amirul Haji, na shiga nan. Bayan wannan na shiga team ɗin Amirul Haji a zamanin marigayi Sarkin Musulmi Maccido. Na shiga delegate na Amirul Haji a zamanin Sarkin Katsina marigayi, Allah gafarta musu. Na shiga delegate na aikin haji a zamanin Shehun Borno. Na shiga delegate na aikin haji a zamanin Sarkin Bauchi, Allah ya gafarta musu. Ai na yi kallo kuma na fanta ma a lokacin waɗannan, ba wanda ma isa ya zo kusa da su. Sannan na shiga delegate ga Sheikh Ibrahim Sale, ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ga Mallam Abubakar, ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ga Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, lokacin su Halifa suna matasa. Na shiga cikin wannan ƙungiya, an dilmiya ni a ciki saboda ƙaunar almajirci da nake yi. Amma da abin da ya ja min wannan, iyayena ne, inda duk yake min ƙaiƙayi sun sosa min. Duk inda na shiga gabana baya faɗuwa. Magana yawo ƙasashen duniya kuma wannan ba a magana. To yanzu ni da na yi wannan, yaushe zan tsaya kuma ina wa wani mutumin fadanci? Ina fadanci wa wani mutum. Wannan makarantar nan tawa, Janar Abdulsalami ya zauna a gurin, Janar Babangida ya zauna a gurin, Janar Buhari ya zauna a wajen, Janar Sani Abacha ne bai zauna makaranta ba, amma zuciyarsa tana wajen, don lokacin shi yana Port ina laftanar kanar. Me za mu ce da baban kowa da Lawal Bawa? Me za mu ce da baban kowa da Lawal Bawa? Me za mu ce da Janar Aliyu Gusau akan wannan makaranta? To ina gaya wa 'yan uwana ne almajirai masu neman ɗan mukami, wai a saka cikin ɗan wani abu, yi ƙoƙari ka yi lafiya ka fita lafiya. Kuma gashi har yanzu ina cikin gwamnatin, kai ni kaina ma gwamnatin ne. Ga mataimaki na, ga ministoci na duk ga su, ga ministan kuɗi nan mai kuɗi, ai ni ma gwamnati ne. To wallahi yan uwa, wallahi ba ina faɗa mana ba ne dan alfahari, a'a, ba dan alfahari ba, a'a, ina gaya mana ne almajirai mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu, mu tsaya inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaye da mu. Yanzu wannan abin da na gaya maka na Kano, ban gaya maka na federal ba, na sirri ma da za a sa ni je ka kaza, je ka kaza, je ka kaza, ka zauna a gidan rediyo da talabijin, kai board member, kai na aikin alhazai. Ai na manta ma in datsu ma sai da ya sani a delegate da ni da su Idi da Hama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, sai da suka sani. Numan Barau Dan Batta ajiyan a Kazaure shine sakataren mu sai a ƙungiyar Women Commission da na shiga. Me za ka ce da Allah akan wannan? Ba a magana education da local education da abin nan duka wannan Baiwa ce ta Allah. Ku daina rububi, ku daina rububi. Ka tsaya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsaye da kai. Ka tsaya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsaye da kai. Sannan ƙasar nan kaf, tun daga Sokoto har zuwa Kalaba, ba inda kafar nan ta bata shiga ba akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Waɗansu ma da muka musuluntar da su yau, in mun gaya maka matsayinsu, in an ce musulunta suka yi, ba za ka yadda ba. Ana tare da su cikin alkhairin Allah da albarka Allah. To gaskiya, yan uwa, mu tsaya mu gaya wa mutane gaskiya. Duk mutumin da ya je shugaban ƙasa, wallahi kada ka tashi sai ka ce, "Ranka ya daɗe, ya kamata a yi kaza da kaza, Allah yana so, kar a yi kaza, Allah baya so." In ka zauna gurin gwamna, kar ka tashi. Duk abin da zai maka, kai ma ba shi naka rabon daga manzon Allah, daga Allah zuwa Annabi. Ranka dai, a yi kaza da kaza, Allah yana so, abu kaza Allah baya so. Dan majalisa ne, sanata ne, rep ne, ko sarakuna. Sarkin Musulmin nan ba abin da bai yi ba. Allah ya naɗa shi yana soja, Allah ya ɗora shi akan sarakuna. Farkon abin da ya fara yi, sai ya fara haɗa kan masallata. Kai, ina malaman nan da ake cewa ba sa jituwa, kowa yana faɗan abin da ransa ya ga dama akan mumbari, kowa yana faɗan abin da ya ga dama a huɗu ba? A kira min su. Ina Ƙadirawa? A kira shugabansu. Ina 'yan Tijjaniya? A kira shugabansu. Ina 'yan Izala? A kira shugabansu. Kai, ku zo, kun san ku abin da duniya take ciki. Ya za ku tsaya kuna rigima tsakaninku? Fahimta ce, kowa da irin fahimtar da Allah ya bashi. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku haɗa kanku, ku zauna. Karatu ba na kowa ba ne, na Allah da Annabi ne. Wanda ya san ba shi da karatu da yawa, ya baro mai karatu. Wanda ya san yana da karatu, ya yi magana da ɗan uwansa mai karatu. Wanda bai gane ba, ya tambayi wanda ya gane. Sarkin Musulmin nan ya haɗa kan sarakuna, musamman Etsu Nupe, Sarkin Bida, ko da ke tare ke da mahaifinsa marigayi. Allahu akbar, Allah ji kansa, Allah ya musu gafara don albarka Annabi. Saboda haka Sarkin Musulmi ya haɗa kan almajirai. Aka zo aikin haji, aka ce a tafi tare, kowa ya kawo fasfo ɗinsa. Ga Izala ta Jos, ga Izalar Kaduna, ga Tijaniya, ga Munazzama ta Sheikh Mahmudu Salga, ga Kadiriya ta shi Khalifa Kariballah. Aka zo aka yi biza, aka tafi, aka ba da mota guda ɗaya don mu zama muna tare, a sauka waje guda, a ci abinci tare, a yi wannan tare, a yi komai tare, yan uwa musulmi, a dawo. Wannan shine ya kawo sauƙin rigingimin addini. Sarkin Musulmi ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya jiƙa mahaifinsa. Ya yi ƙoƙari. Wannan sai kawo in wannan ya rasu, sai ga an je ta'aziyya. In wannan bai da lafiya, sai a je a gaishe shi. In aka dawo, sai a yi waya da wannan. In ka ji yanzu ana zage-zage a wa'azi, to 'yan jagaliya ne, karatu kila karatun da ne. In kuma wani babban mutum aka sa cikin malamai yana faɗin maganganun da ba su dace ba, to rikodin aka yi na shekara 30 sai a sa don a more. Amma yanzu ga baki ɗaya Izalar Jos da ta Kaduna da Ƙadiriya da Tijjaniya, irin wannan karatun ma ba an ci gaba ma, an wuce wannan, ya zama ƙauyanci. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Babu yadda za a yi ka ce da Allah ga ɗan wuta, shi zai gaya ma ga ɗan wuta. Ba yadda za ka gaya manzo Allah ka ce ga ɗan wuta, shi zai gaya ma ga ɗan wuta. Kuma ba a kafirta wani. Duk masallaci kar ba a kafirta shi. Mu mun daina tuni, ba ma za mu yi ba, ba mu yi ba da ma ba za mu yi ba. Yaya zan kafirta mai sallah? Yaya wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, ta yaya zan kafirta shi? Wani ana yaƙi, wani musulmi ya ɗaga takobi zai maka ma wani kafiri, sai ce la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, sai ya ce a ƙarya kake, sai ya kashe shi. Ko Usama ne? Sai bayan an gama yaƙi an zo, sai ya ce kai, bari in tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, na ɗaga takobi zan kashe wani kafiri, sai ya yi kalmar shahada. Annabi ya ce sai kai masa me? Ya ce sai na kashe shi.
Annabi sai fuska annabi ta canza. Ice bayan ya ce la ilaha illallah, kai me ka faɗa kai ka zama musulmi? Shi ya Rasulullahi, a nema min gafara gurin Allah. Ice ya zan yi da kalmar la ilaha illallah da ya faɗa? Kai me ka faɗa ka zama musulmi? To wannan kenan. Ita la ilaha illallah, idan ka kafirta mai faɗatta, in dai kwarola tana bin wani a jikinka, ta je ta faɗa hannun wani wanda ka runguma, ka rungume shi ko ka kwanta tare, to idan ka ce da mai kalmar la ilaha illallah kafiri, idan kalmar ta tafi ba ta samu gurin shiga ba, za ta dawo kanka, kai ka zama kafirin. Ai ƙauyanci ne ma kana ba zai ka kira masallaci kafiri, ka kira shi mai sabo in sabo yake yi. Ba taɓa yin kafirci da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba, ba a yi. Saboda haka yan uwa masu wa'azi, kar mu ga cewa Allah ya yi mana wata baiwa, ana samu a talabijin, wani wallahi hatsari ne, ana samu a radiyo, ana ɗaukar ma intanet, a WhatsApp, a ina ne. Wallahi matsayi mu bai kai waɗannan malaman na asali na zaure ba. Wannan malaman na zaure masu awwal ma yajibu alal mukallafi, masu Ibnu Ashir, masu Ishimawi da kaza da kaza, wallahi ba mu kai su ba, ba mu kai su ba. Farla ce Allah yi mana, an haɗa mana kwaikwayen lantarki da tutoci da tebura da wane ne, ba mu kai su ba, kun ba mu kai tsoron Allah ba. Har wannan hudubobin da ake yi ba wai hudubobin zamani ba ne, a an yi su, amma kar ka wulaƙanta hudubobin nan na farko. Alhamdulillahi alladhi ala bi izzatihi, wai har ma wani gwalon kaso ake irin wannan hudubar ta mutan da an ki ayi, sai ka ji ana kabbara. Ai in kana karatu ana ma kabbara kamar ana maka ihu, ka ji tsoron tsayuwarka gaban Allah. Annabi haka ake mar, kuma sauran malaman haka ake musu. Na ga Malam Abubakar Muhammad Gumi, na ga Malam Umar Sanda. Waɗannan wasu mutane ne guda biyu a Kaduna, kalmar ta cika Najeriya, banda waɗannan manyan malaman da muke da su a Kano, Zangon Bare Bari, Sanka, Malladan, Salga ga Salga, Baƙin Ruwa, Kafinga, Mai Hula, Kabara, Makwarari, Tudun Nufawa, Madabo. A'a, wannan na Kaduna, saboda Kaduna kamar bariki ce, nan ne matattarar 'yan boko. Su biyun nan in ka ga yadda suka tsaya, za ka yi mamaki, za ka yi sha'awa, kuma ba sa cin mutuncin junansu. Malam Umar Sanda cewa yake da Malam Abubakar Muhammad Gumi honorable, kamar yadda honorable Malam Abubakar Muhammad Gumi ya ce, ana sunku da kai cikin ladabi da nutsuwa. To yanzu wa'azin da bakar magana da kafir, ya za ka kafirta ni in yadda da kai? Ba zan yadda ba. Allah ya mana gafara. Minan nas man ya'budullah ala harfin in asabahu khairun ilma annabi wa in asabahu fitnatun in qalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah. In dai za ka yi abu ba dan Allah ba, wallahi ka yi asarar duniya da lahira. Zalika huwal khusranul mubin. Wannan asara ce mabayyaniya. Komai za ka yi, ka yi don girman Allah. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka yi don girman Allah, kar ka yi don mutane su gani, kar ka yi don kana samu. Kuma duk almajirin da ya je wajen mai mulki ya bashi ya gode, ka fita ka sake dawa ya hana ka, ka zage shi, dan wuta ne kai. Allah kiyaye mu. Na'am.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Ba'ir yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu. Shi wannan wanda yake yin abin nan ba dan Allah ba, yana bautar gumaka maimakon ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yad'u, Allah ya ce yana bautar ma la yadurruhu, wanda in ka bauta mar ba zai cutar da kai ba, Wala yanfa'uhu, in baka bi shi ba ba zai kuma ai in ka ba ba zai amfane ka ba kuma ba zai cutar da kai ba. Zalika huwa dalalul ba'id. Bautar wani Allah ba Allah ba, yin aiki ba dan Allah ba, bata ne mabayyani. Inda za ka yi aiki ba dan Allah ba, bata ne mabayyani. To gashi nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna wa masu yi dan Allah. To wani ɗan siyasa wai shi mai yi dan Allah. To Allah zai gaya wa duniya masu yi dan girman Allah me matsayinsu.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Sal ashir ya da'u, ashe na yi garaje, yana bin wani Allah ba Allah, ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu, abin da yake wato ba zai cutar da shi ba, ba kuma zai amfane shi ba, shine gunki. Bautar gunki, gunki ba abin da zai maka. Idan yana tsaye ka ture shi ba zai tashi ba. Zalika huwa dalalul ko ba'idin. Ya da'u, to yana bautar wanda ba zai cuce shi ba, ba kuma zai amfane shi ba bautar tasa. Kai, nabi sallallahu alaihi wasallam ashir, me yi da wanda ake yi wa kai can, kai can kusancin waɗanda suke haɗa Allah da abokin tarayya. Na'am.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Yurid. To can bisa maula bai da bisa ashir ɗin nan, to sai Allah ya ce inna Allah, bayan an yi tur da abin da kake bi da kai da wanda kake bin da kai da kake bin, sai Allah ya ce inna Allah yudkhilul ladina amanu. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala yana shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Nan ka yi sallah dan Allah kuma ka yi ta bisa ga sani. Kar ka yi sallah yadda ranka yake buƙata. Wani ya zo ya yi sallah a masallacin manzon Allah, ya yi sallama daga sallah, ya gaida annabi, annabi ya ce ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba. Kun ga sahabi ne a duk duniya yanzu, a duniya yanzu gaba ɗaya ba mai matsayinsa a gurin Allah. Wannan da annabi ya gyara wa sallah, ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, ya ce ya Rasulullah haka na iya. Annabi ya ce to ba a iya sallah sai an yi kaza, ka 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 yi kaza. Annabi ya koya mana, shi ne malamin sa dama. To Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na gari, jannatin tajri min tahtihal anharu, gonaki na gidan aljanna, kayan gidan aljanna, ‘yan matan gidan aljanna, alkhairin gidan aljanna. Sallah in kana yin ta Allah ya taimake ka, idan ba ka yin ta kai asara. Inna Allah ya fa'alu ma yuridu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana aikata abin da ya so. Allah shine fa'alun lima yuridu, mai aikata yadda ya so, ba yadda kai kake so ba, a'a, yadda Allah yake so. Shi ayi Allah yadda yake so haka yake yi, ba ka iya ziga shi ka ce sai yayi kaza, a'a, fa'alun lima yuridu. To inna Allah yaf'alu ma yuridu. Na'am.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع
Mm.
ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما
يغيظ. A nan bayan ina maimaita maka duk abin da za mu yi, mu yi don girman Allah, mu yi don girman Allah. Babu wani da za ka faɗa daga nan birnin Kano zuwa Madina zuwa Makka ka nuna shi ka ce ga ɗan aljanna, sai dai mai aikin 'yan aljanna. Ga ɗan wuta, a sai dai mai aiki irin na 'yan wuta. Kai kanka da kake limancin, kake karatun, kake kaza, baka da tabbas. Kai da yawa akwai mai karatun Qur'ani, Alqur'ani na la'antarsa. Rubba qari lil Qur'an wal Qur'ani yal'anu. Akwai mai karatun Qur'ani, Qur'ani yana la'antaka. Ka gama cutar mutane, kai ka ɗauko Qur'ani, ala la'anatullahi ala zalimin. Ta kai ne, kai ne, kai hatara. Babu wani mai garanti a yanzu wanda zai ce maka wannan tabbas dan aljanna ne in ya mutu, baka da shi. Man kana yazunnu, idan kana gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam, masallatai suna yawa, abubuwa na addini na ƙara ɗagawa gaba, ina sama, ina ƙaruwa. To duk mai gaba da annabi akan wannan faliyan ko Allah yansurhu Allah fi duniya wal akhirah, wanda yake ganin Allah ba zai taimaki annabi ba a duniya da lahira, to in wannan yana damun ka, faliyam dud ila sama'i, samo igiya, samo igiya ka daura ta a sama. Sun maliya ƙaba faliyan zura hal yuzhibin na kai da huma gizu. Ɗaure wuyanka a nan, saboda baƙin cikin annabi Muhammad kullum yana samun mabiya, ana mar salati, ana kaza, ana kaza. In ka ɗaure igiyar, to yi tsalle ta shaƙe ka a nan, kai ta kashi da fitsari har ka mutu. Wannan ya rage wa musulunci haske? To ba kai ba, in dai kana ganin Allah ba zai taimaki annabi ba, to kashe kanka ka huta. Na'am.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من
يريد. Haka nan Allah ya ce man kana yazunnu ko Wa kazalika.
وكذلك.
Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa duniya, anzalnahu, haka muka saukar da wannan alqur'ani, ayatin bayyinatin, ayoyi mabayyana. Alqur'ani gashi nan shine jiya, shine yau, kuma shine gobe. Kuma kowane littafi, kowane littafi, kar ka yi mamaki an ɗauka an jirkita shi yadda rai yake so, banda ƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ce mu ne muka saukar da alƙur'ani, mu ne kuma za mu kiyaye alƙur'ani, ba zai taɓu ba. Alif lam mim zalikal kitabu. Tab, wane mutum ka isa ka taba shi? Alƙur'ani ya fi ƙarfin kai masa nuna ɗan yatsa, kuma shine jiya, shine yau, shine gobe. Alƙur'ani ya ba da labarin halittar annabi Adam. A ƙur'ani muka ji, Alƙur'ani muka ji labarin halittar Asaida Hawa. Alƙur'ani muka ji labarin hassada da kwaɗayi. Annabi Adamu alaihi salam ya yi kwaɗayin cin ɗan itacen aljanna bayan Allah ya ce kare ci. Ƙur'ani muka ji labarin hassada da shaidan ya yi wa annabi Adamu, ya zama abokin gaba. Alƙur'ani muka ji saukar annabi Adamu da Hawwa'u daga gidan aljanna. A Alƙur'ani muka ji, a Alƙur'ani, wannan Alƙur'anin, to wai kai, wai me ya dame ka da constitution ne? Shi wannan ƙur'anin kana ganin ya tsufa? Shi ya nuna maka fa matsayin babanka da babarka. Wannan ƙur'anin da kake ganin kamar ya tsufa, Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Wannan alƙur'anin da muke karantawa shi ya nuna ma ka zama mai tsafta, ba sai likita ya gaya ma ba. Wasu ya baka faɗahir, ka tsarkake tufanka. Wannan alƙur'anin ne ya gaya maka ka yi adalci. Wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wannan alƙur'anin shi ya nuna maka yadda za ka zauna lafiya da maƙocinka. Wa jari dhil qurba wa jari junub wa sabi junub wa bin sabil. Wannan alƙur'anin shi ya nuna maka yadda za ka yi taimako. Innama sadaqatu lil fuqara'i, talakawa da miskinai da ɗan tafarki. Kai ma da kake rabon zakkar an ce a baka don kar ka yi ƙyashi. Wannan alƙur'anin shi ya nuna maka yadda za ka yi tsarki, tsarki, fitar maniyi ko bawali ko bayan gida. Wannan ƙur'anin shi ya nuna maka, ba wani bature ba ne fa ko ta ƙungiya ta organization na duniya ya koya maka yadda za ka yi. Wannan alƙur'anin shi ya koya maka, amma ka ɗauka ka ajiye shi a gefe. A sai kamar yadda profesa ne, dokta ne, kuma baka san shi ba, profesa ma kai baka san shi ba, shi ma bai san ka ba, ya mutu da wajen shekara wajen 200 ko 300, amma ka ɗauko littafi kana rufa zaka ai ka ɗauko alƙur'ani ka ga abin jiya, ka ga yau, ka ga gobe, ka ga ma thumma amatahu fa aqbarahu. Ka mutu ma an sa ka a kabari, ƙur'ani zai gaya maka. Summa iza sha'a ansharahu, in Allah ya so kuma ya tashe ka da wannan ƙur'anin. Kuma ya ce maka in ma ya kai maka ma gidigar alƙur'ani, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Alƙiyama ta tsaya, kana aljanna, wannan yana wuta. Mun tsaya muna ta shirme, mu kama littafin Allah da ya aiko Annabi Muhammad, muna ta faɗa a tsakaninmu. Ni na ce min wai wani bawan Allah ya ce ko zaɓe za a yi da a zaɓi ɗan ɗariƙa, ai da a zaɓi ɗan izala gara a zaɓi kafiri. Na ce to wannan fahimtarsa ce, ni ku ba zan zaɓi mai cewa Allah uba, Allah ɗa, Allah uku, kuma ya zagi Annabi Muhammadu, zan zaɓe shi ba. Zan zaɓi mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Ina ganin sa yana tsaye da sallah, inna ma ya'muru masajidillahi man amana billahi. Fahimtar da bai gane ba a maulidi da ɗariƙa wannan daban, amma na san yana son Annabi Muhammadu, ya yi furci, ya kira sallah, ya yi iƙama, ya yi tahiya, shi zan zaɓa. Amma wanda bai yadda da Allah da manzon Allah ba zai zagi Alƙur'ani ko ya taka Ƙur'ani ko ya sa Ƙur'ani a kashi, ba zan zaɓe shi ba. Shi kuma wanda ya faɗi wannan, wannan almajirin da ya faɗi wannan, shi kuma fahimtarsa daban, ni ma tawa daban. Kuma in dai har za a kirawo mu, gwamna na jiha ya yi kira kowace jiha, shugaban ƙasa ya yi kira, ya ce a zo a zauna a sami jituwa tsakanin Kiristoci da Musulmai. Rabaran ya zo ya zauna, fasto ya zo ya zauna, liman ya zo ya zauna, shehu ya zauna, gwani ya zauna, halifa ya zauna, duk suna kan kujera. Wannan yana cewa Isa ɗan Allah, wannan kuma yana cewa lam yalid wa lam yulad. Amma a ce ana so a zauna lafiya, kowa ya riƙe fahimtarsa. Don har zan zauna da waɗannan mutane fi sabilillahi, ɗan uwa musulmi, in ki zama da ɗan uwana mai sallah dan yana izala, an ƙi. Daga wajen mahaifinmu muka koyi karatu, ba kai ne ka koya mana ba. Daga wajen mahaifinmu muka san Allah da manzon Allah, ba kai ne ka koya mana ba. Ba za mu bi ka ba haka kawai mu saki abin da Allah ya aiko da Annabi Muhammad. Wannan ɗan izala zan zauna da shi, kai me yasa kake bata maulidi? Ai Annabi bai yi ba, ai kaza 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 kaza. Sun ce tsaya, ai Annabi kaza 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 kaza, sai mu fahimci juna.
Amma wannan gaba ɗaya baya ƙaunar annabin. Shi ko ɗan izala wai so yake yi yayi abu mai kyau, kar a yi bid'a. Shi abin da yake damunsa kenan. Maulidin nan kar a yi bid'a, abin da yake damunsa kenan. To shi ko wannan da maulidin da annabin duk baya ƙaunar su. Akwai bambanci. Sai dai ba ƙauye ne na karatu. Maje malam.
إن الذين
Wa anna Allah yahdi man yuridu. Shikenan ma Allah ne yake shirye da wanda ya so. Allah tabaraka wa ta'ala shi yake shiryar da wanda ya so. Kaga sai ka haƙura a nan. Innaka la tahdi man ahbabta. Allah ya ce ba za ka shiri wanda kake so ba. Walakin Allah yahdi man yasha'u. Allah ne yake shirye da wanda ya so. In za ka yi ta wa'azi, kai ta wa'azi, kai ta wa'azi, kana zafin, kana zari ido, kana lallashi, sai Allah ya so. Inna Allah yahdi man yuridu. Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Fa'alin lima yuridu. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Shahid. Wannan ana nuna wa duniya kowa ya ƙoƙari ya ta kansa. Kai musulmi ka tsaya ka dage ka zama mumini. Musulmi ka dage ka tsaya ka zama mumini. Kar ka yi wasa da musulunci. Innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, wallazina hadu, da Yahudawa wanda sun bi Annabi Musa daga cikinsu, wasabi'ina, da masu bautar taurari, su kuma taurari suke bautawa, wan nasara, da waɗanda suke bautar Annabi Isa, ko da ke ba annabi, da masu bautar Yesu. Annabi Isa ba Allah ba ne balle a bauta mar. Wal majusu, da masu bautar wuta, wallazina ashraku, da shirikan shakiyan Larabawa masu bautar gumaka. Inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyamah. Allah ranar alƙiyama, a ranar za a buɗe tanda. Duk nan yanzu magana da muke ta yi, mu ta wa'azi, mu ta wa'azi, mu ta wa'azi, a'a, mu ma kan mu tafi a hankali, mu tafi a sannu a sannu. Allah zai hukunci tsakanin su ranar alƙiyama, zai hukunci tsakanin muminai ya kai su gidan aljanna, waɗannan sauran kuma 'yan wuta ne. Inna Allah ala kulli shay'in shahidun. Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala mai shaida ne ga halittarsa bisa duk aikin da suke aikatawa. Kuma dama ya haɗa ka da mala'iku, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Da Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wasabi'in, to a ƙarshen inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Mu ji tsoron Allah. Kuna kallo yadda mutane, ba ma wai maganar korola ba, ranar yin shara ran Asabar ɗin ƙarshen wata, ka fito ƙarfe 8 ko 9, za ka titi fiyau ba kowa. Ɗan uwanka ne ce tsaya ka gyara kanka. Wannan kuma na korona, ɗan uwanka ne ce tsaya ka kare kanka daga samun cuta. To idan Allah yana son shi kuma yayi nasa, inna Allah yaf'alu ma yuridu, ya za a yi? Wannan larura za ta sa ka fito, ko kai keme ka fito, ko sanayya ta sa a ƙyale ka. Amma a lahira ba sanayya, babu. Illa man atallaha bi qalbin salim. Wanda duk ya san akwai wani bawan Allah da Allah ya wa baiwa, ina maimaitawa, duk wanda ya san akwai wani bawan Allah, in mun ce bawan Allah, waliyai, ai kaga Allah nuna mana baiwar da yawa Sayyidina Halluru alaihi salam tare da Annabi Musa. Idan a ƙauyenku ko a garinku Allah ya yi wani bawansa mai daraja, mai karama, to in fa za ka yi maganarsa, ka san a ina za ka yi maganar, ka yi ta a cikin nutsatsu masu hankali, ka yi ta cikin nutsatsu masu hankali. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunci tsakanin waɗannan mutane ranar ƙiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahidun. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne, mai iko ne, mai sanin duk abin da bayi suke ciki ne, kuma zai musu. Na'am.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Wannan sai yana tuna min, na manta da zan yi godiya ga wani bawan Allah, General Idris Garba, ya yi gwamnan Kano, ya sa ni a delegate na in tafi in karɓo a ina gasar karatun Alƙur'ani. Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, Allah jikin mahaifinsa da shi da Liman Ɗan Taura, mahaifin limamin masallacin Murtala, Liman Ɗan Taura da Gwani Yahuza da Gwani Ɗan Zarga a Idiyaraba ta Legas. Waɗannan mutane sun nuna min ƙauna, na sha addu'a ta alkhairi gurin waɗannan bayin Allah. To shekarar da za a ba Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga kyauta a Makka, gwamnan Makka ne zai ba shi kyauta na cewa a karatun Alƙur'ani Gwani Yahuza ya cancanci a kira shi, a kirawo duniya. Duniya aka kirawo, ɗan Kano, ɗan cikin birnin Kano, duniya aka kirawo. Aka zo malam, aka sauke mu a wani masauki. Kai, na ji daɗi. Wai za ra'aita sun mara'aita na'iman wa mulkan kabira. Eh, Alƙur'ani, girman Alƙur'ani. Aka kai mu malam, muka je. Wato da aka zo ana bayani akan Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, irin baiwar da Allah ya masa ta Alƙur'ani, ana faɗa, ana faɗa. Shi wakilin gwamnan Makka, sai gwamnan Makka ya aiko ya ce, sai gwamnan Makka waya ya ce, ina roƙon alfarma, a bani alfarma, ni zan ba Gwani Yahuza kyautar nan da hannuna. Gashi da babban riga kuma ya sha zanna bukar. Kai malam, na yi kallo. To irin wannan, bayan mun gama aka je kuma aka yi gasar karatun Ƙur'ani. Idris Garba ya sa ni a cikin delegate. An gabata malam, ai bayan an gama gasa an raba abu, mun gangaro cikin Ka'aba. Ashe za a buɗe ƙofar Ka'aba mu shiga. Ni ban sani ba. A sai aka buɗe ƙofa, sai 'yan sanda da soja suka zo suka yi mana ƙofar rago daga baya, suka ce daga mu ɗin nan ba wanda zai shigo cikin. Sai mu tattakala, sai takawa ɗaf sai cikin Ka'aba. Aka buɗe ciki muka shiga. Na ga sallar nan, ba wai inda ake sallah ba, na ga sallar na gani. Domin da muka shiga kowa ya juya ɗan uwansa baya. Wannan yana kallon nan bangon gina sallah, wannan yana kallon nan, wannan yana kallon nan, wannan yana, ni ma sai da na yi haka, nayi nan, nayi nan, nayi nan, nayi, nace na zo inda kike ta dan Fulani ko ni ma na zo inda kike. Duk mun juya junan mu baya, kowa yana kallon jikin bangon. Kai malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan makaranta alhamdulillah malam, albarkar iyaye mun samu abin da muka samu.
Saboda haka idan ana rabon mukamai irin wannan, sai mu tsaya mu yi haka. Amma nan, amma da gidan muna kallo. Yiwa mun riga mun gama tuni. Ai sai dai mu kawo yanzu. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, kuma Allah mun tuba. Allah ya sa ba alfahari za mu yi ba irin alfaharin da Allah baya so. Mu yi alfahari, alfahari na haƙiƙa. Allahu akbar. Alam tara. Allah ya ce kai mai sauraro. Yau Allah lokaci ya cika, na ga an ɗaga mun hannu. Wannan ayar ko tana da buƙatar fassara. Allah ya fi mana, Allah ya rafa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kiyaye kiyaye bayan mu, Allah ya inganta zuri'ar mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka sa mu gama lafiya dan albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 10. Wato na wajen Gwani Yahuza, ni ne na yi jagoranci, ni aka sa ne jagorancin zuwa karɓa masa wannan lambar. Allah ya ji kan limamin Galadanci. Eh, a dokta ba tare da shi muka tafi. Dole kaucewa nake, duk da an naɗa ni ne shugaban tafiya, amma na san shi shugabana ne kuma. Ne kuma in an je sai in kauce, sai in ce ya wuce. Eh, ai wannan ko wannan daban. Eh, kai kanka ka san akwai wanda ya fi ka, ko an naɗa ka an baka wani mukami, limamin Galadanci. Kai wannan mutum, wannan bawan Allah, malam, mutane masu sauƙin kai. Duba Zubairu, Malam Zubairu, abokin Sheikh Malam Isa Waziri, limamin Galadanci shi ma. Malam, mutane masu sauƙin kai, ba faɗa ba tashin hankali, karatu a hankali, yadda mage take kama bera haka suke tafiya a hankali suke kama karatu. Fatiha, salatul fatihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad khatim lima sabaq. Qul huwallahu uku. Iyayen mu Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su, Allah ya sa aljanna makomar su, mutu mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Mahaifiyar Amadudu ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya kai rahama kabarinta. Dan gidan Tahir Fadalla ya aiko mana mai babansa addu'a, bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Fatiha. To duk wannan mukamai da ka ji na faɗa, wanda ya fi bani sha'awa da aka sani kwamiti ɗin makarantar Shehu Mai Hula, wannan ta Sabon Titi, makarantar Shehu Mai Hula, aka sani kwamiti a cikinta. A yanayin yadda nake, malaman da suke kwamitin sun fi ni, ni na sani kuma na yadda. Amma ƙauna da girmama malantar da girmama malaman shi ke ja wannan abubuwan. To wannan fa na makarantar Shehu Mai Hula duk ya fi sauran waɗannan. Wannan na duniya ne ya wuce, amma na makarantar Shehu Mai Hula ina nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.